Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je fitaccen ɗan siyasa Hamza Al-Mustapha ya kai wa Adam A Zango ziyarar dubiya a asibiti domin duba lafiyarsa. Cikin bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, wadda shi kanshi Adam A Zango shi ma ya wallafa a shafinsa, an ga ɗan takarar shugaban kasa a babban zaɓen 2023 da ta gabata yana cewa, "Adam A Zango, ya jiki?" "Alhamdulillahi, da sauƙi," Adam A Zango ya amsa. Sai kuma an gan shi yana yi wa Adam A Zango ɗin addu'a samun sauƙi. Tsohon soja Hamza Al-Mustapha kusan shine na farko daga cikin manyan 'yan siyasa da suka ziyarci Adam A Zango asibiti. Yayin da yake saka bidiyon a shafinsa na sada zumunta, Adam A Zango ya yi godiya da ziyarar ɗan siyasan, sannan ya masa fatan alheri. Jarumi Adam A Zango ya yi masa addu'ar komawa gida lafiya. "Allahumma amin, ina godiya da ziyarar dubiya, addu'a da fatan alheri. Allah ya sa a koma gida lafiya, amin," cewar Adam A Zango. Adam A Zango dai na ci gaba da samun masu ziyara waɗanda suka hada da abokan sana'arsa da ma manyan mutane a Najeriya.
Allah ya bada lafiya.
You have changed. Kake. Allah ba su lafiya.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mu gode.